To a wannan mako da muke ciki ne dai shugaba Muhammad Bazoum ke cika kwanaki 100 da fara ragamar gudanar da mulkin wannan ƙasa. Kuma a dai wannan mako da muke ciki ne shugaba Muhammad Bazoum ya kai ziyara a ƙasar Jamus, inda ya gana da shugabar gwamnati, wato Angela Merkel, wanda ragamar gudanar da mulkinta yake dab da karewa a cikin wannan ƙasa ta Jamus. Kuma a dai wannan mako da muke ciki ne shugaba Muhammad Bazoum da tawagarsa suka kai ziyara wato zuwa ƙasar Faransa, inda shugaba Muhammad Bazoum ya gana da takwaransa na ƙasar Faransa, wato Emmanuel Macron, wanda a wannan ziyara shugaba Muhammad Bazoum sun tattauna batutuwa da dama da suka shafi wannan ƙasa da ma kuma wasu batutuwa da suka shafi yankin Sahel. To a wannan mako da muke ciki, shakka babu a shugaba Muhammad Bazoum ke cika kwanaki 100 da hawa kujerar shugabancin wannan ƙasa. Kuma a wannan mako dai a iya cewa tuni wasu daga cikin al'ummar ƙasa suke ci gaba da gudanar da shagalin cikar shugaba Muhammad Bazoum kwanaki 100 akan ragamar shugabancin wannan ƙasa. Kuma a daidai wannan lokaci wasu daga cikin al'ummar ƙasa suna ci gaba da bayyana ra'ayinsu a dangane da kwanaki 100 da shugaba Muhammad Bazoum ya shafe yana gudanar da ragaman mulkin wannan ƙasa, inda wasu daga cikin al'ummar ƙasa ke ci gaba da yaba wa shugaba Muhammad Bazoum, inda wasu kuma daga cikin al'ummar ƙasa suke ci gaba da nuna rashin gamsuwarsu da yanayin yadda shugaba Muhammad Bazoum yake gudanar da mulkinsa, wanda a cewar wasu daga cikin 'yan ƙasa suna ganin cewa shugaba Muhammad Bazoum ya gaza ta fannin kara rayukan al'ummar ƙasa, duba da yadda matsalar tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a sassan wasu daga cikin wannan ƙasa, musamman yankin Tillabéri, wanda a iya cewa a nan ne matsalar tafi kamari, da ma kuma matsalar nan ta taɓarɓarewar tattalin arziki wanda a iya cewa yana ci gaba da shafar wannan ƙasa. To a shakka babu a iya cewa a daidai wannan lokaci shugaba Muhammad Bazoum, tun bayan da ya cika kwanaki 100 da hawa kujerar mulkin wannan ƙasa, a iya cewa an ga sauye-sauye ta fuskoki da dama, musamman a fuskar yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda a iya cewa ana ganin shugaba Muhammad Bazoum yana ci gaba da nuna jajircewa a wannan fanni. Tuni dai wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa suke ganin cewa shakka babu shugaba Muhammad Bazoum inda ya ci gaba da tafiya akan wannan turba da ya ɗora a wannan ƙasa akai, to shakka babu a nan gaba kaɗan wannan ƙasa za ta samu ci gaba ta fannuka da dama, kuma za ta samu haɓakar tattalin arziki a cikin wannan ƙasa. To a ko a cikin wannan mako da muke ciki, tuni aka hango tawagar shugabannin jam'iyya ta tarayya, inda suka yi wata ganawa ta keke da keke a tsakaninsu domin a taya juna murnar cika wannan kwanaki 100 na shugaba Muhammad Bazoum akan ragamar gudanar da mulkin wannan ƙasa. To a dangane da ziyarar da shugaba Muhammad Bazoum ya kai a ƙasar Faransa, inda ya gana da takwaransa wato Emmanuel Macron, a iya cewa an tattauna wasu batutuwa da dama, musamman batutuwa da suka shafi yankin Sahel, wanda sanin kowa ne cewa shugaba Muhammad Bazoum shine shugaban da yake da rinjaye a wannan yanki na Sahel. Ma'ana dai shugaba Muhammad Bazoum shi ke jan ragamar gudanar da shugabanci na wannan yanki Sahel, inda takwarorinsa na wannan yanki na Sahel, ma'ana ƙasashen da suke wannan yanki na Sahel, suka wakilta shi a matsayin ya jagoranci wannan yanki, duba da irin gogewa da shi shugaba Muhammad Bazoum yake da ita a wannan fannin. Kuma a wannan ziyara ta shugaba Muhammad Bazoum da ya kai ƙasar Faransa, sun tattauna batutuwa tsakaninsa da shugaban ƙasar Faransa wato Emmanuel Macron a dangane da janyewar sojojin ƙasar Faransa a wannan yanki na Sahel da ma kuma a cikin wannan ƙasa, wanda wasu da dama daga cikin al'ummar ƙasa suna ganin cewa ci gaba da zaman sojawan ƙasashen ƙetare a wannan yanki na Sahel abu ne wanda ba zai haifar da wannan yanki na Sahel ɗa mai ido ba, da ma kuma sauran ƙasashen da suke a cikin wannan yanki na Sahel, wanda sanin kowa ne cewa ko da bayan sojawan Faransa suna ci gaba da zama a wannan yanki na Sahel, to akwai sojawan Faransa a cikin ƙasashe daban-daban na wannan yanki na Sahel, kamar irin su wannan ƙasar ta Nijar da ma kuma yanki a ƙasar Mali da ma sauran wasu ƙasashe da suke cikin wannan yanki na Sahel, wanda ana ganin cewa janyewar sojawan ƙasar Faransa daga wannan yanki, to hakan shine zai kawo a zaman lafiya a cikin wannan yanki na Sahel, wanda a cewar wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula da ma kuma masu faɗa a ji suna ganin cewa wannan sojawa na ƙasar Faransa babu wani abu da suke tsinanawa wannan yanki na Sahel, duba da shekarun da suka shafe a cikin wannan yanki na Sahel, amma kuma babu wani ci gaba da aka samu a cikin wannan yanki na Sahel, sai ci gaba da taɓarɓarewar matsatsalun tsaro a cikin wannan yanki na Sahel. To shakka babu dai a iya cewa wannan tattaunawa ta shugaba Muhammad Bazoum da Emmanuel Macron.
Ana ganin cewa za ta kawo ƙarshen sojawan Faransa da suke